Gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da tantance mutane 800 cikin 1,200 da suka nemi shiga shirin tura ɗalibai ƙasashen waje. A biyo mu don jin cikakken shirin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin jihar Kano ta kammala shirin fara ɗaukar nauyin ɗaliban manyan makarantu guda 1,000 da guda 10 a gida da waje, kashi na farko na tallafin karatun da za ta bayar. Kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ne ya bayyana haka a taron manema labarai da aka gudanar a ofishin kwamishinan yaɗa labarai. Da yake jawabi ga manema labarai, kwamishinan ya bayyana cewa an kafa kwamitin tantancewa na sake dawo da shirin ɗaukar nauyin ɗaliban da suka kammala karatu a Kano domin samun digiri na biyu a jami'o'in ciki, wato na cikin gida da na ƙetare. An kafa tare da ƙaddamar da kwamitin a ofishin sakataren gwamnatin jihar. Ya ƙara da cewa kwamitin ya karɓi takardun neman shiga cikin shirin daga mutane sama da guda 1,200, kuma ya zuwa yanzu an tantance sama da mutane 800, kuma har yanzu ana ci gaba da tantancewar, kuma za a fitar da cikakken bayani na waɗanda suka samu nasara nan ba da jimawa ba. Ya ƙara da cewa yana da matuƙar muhimmanci a sanar da al'umma, wato al'ummar jihar Kano, cewa dawo da wannan shiri da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi ba wai kawai don samawa 'yan jihar Kano takardar shaidar kammala digiri ba, a'a, shirin zai ƙara wato matasanmu ƙwarin gwiwa da kuma ƙara samun damarmaki a fannoni daban-daban waɗanda watakila za su iya taimakawa wajen sauya matsayin jihar ta Kano a idanun duniya. Kar dai a manta a yi subscribing channel ɗin ta ARA Digital, sannan a danna ƙararrawa domin jin wasu sababbin labaran da ɗumi su waɗanda babu gauraye a cikinsu na gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.